Na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 23 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2021, da daidai da ranar 12 ga watan Shawwal, shine watan sallah. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 13 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da tawagarsa sun samu dawowa a gida Nijar a ranar jiya Asabar da yamma, bayan da suka kwashe wajen kwanaki 6 na wato ziyarar aiki da ta kai su a ƙasashen Turai, musamman a birnin Paris na ƙasar Faransa da ƙasar Luxembourg da kuma birnin Bruxelles na ƙasar Belgium, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Da wannan gajeren taron ne na gungun G5 Sahel, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya soma wannan ziyarar aiki da ta kai shi a birnin Paris na ƙasar Faransa. Taron ya samu halartar shugabannin ƙasashen G5 Sahel da kuma gwamnatocinsu, inda aka mai da hankali kacokam akan sha'anin tsaro da kuma ci gaban ƙasashenmu. Hasali ma an matsa lamba ne akan yadda hare-haren ta'addanci ke ci gaba da kamari a cikin yankin na Sahel, duk da ɗimbin ƙoƙarin da ake ci gaba da lunkawa domin magance wannan matsala. Biyo bayan wannan gajeren taron ne na G5 Sahel, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya halarci taron ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, UEMOA. Taron da ya kasance wata babbar dama ga shugabannin ƙasashen da su samu tattaunawa da kuma tattaro dukkanin shawarwari waɗanda suka dace domin samun kuɗaɗe na raya tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ta yamma, musamman ma a daidai wannan lokaci da matsalar ta'addanci da kuma annobar cutar COVID-19 suka haddabi waɗannan ƙasashe namu. Wannan zance na raya tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka shine ma babban makasudi na wannan taro na birnin Paris da ƙasar Faransa ta kira. Shugabannin ƙasashe kimanin su 30 ne da kuma gwamnatocinsu suka halarci wannan taron, kama daga shugabannin ƙasashen Afirka zuwa ga na Turai da ma shugabannin ƙasashe mambobin G7 da mambobin G20, cewa da ƙasashe na duniya masu hannu da shuni, da ma shugabanni na ƙungiyoyin kyautata halin rayuwar duniya a fannoni daban-daban. Babban gurin wannan taro dai shine ƙoƙarin girka wani tsari na tallafi ga ƙasashen Afirka ta hanyar asusun nan na ba da lamani ga duniya, FME, wanda zai buɗe ma ƙasashen nahiyar Afirka ɗin waɗansu hanyoyi na samun kuɗaɗen taimako da bashi da kuma tallafi a cikin sauƙi, domin shimfiɗa wata sabuwar yarjejeniya mai ƙarfafa tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ɗin da kuma ci gabansu. A ranar Laraba 19 ga wannan wata na Mayu da muke ciki, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya bakunci ƙasar Luxembourg, inda ya kai wata ziyarar aiki da kuma zumunci. Bayan ziyarar ban girma da ya kai ma mai martaba sarkin Luxembourg Duke Henri, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya samu ganawa da firaministan ƙasar mai mukamin ministan ƙasa, cewa da Xavier Bettel. A ƙarshen ganawar an samu sa hannu akan wata yarjejeniyar tsarin aiki kashi na huɗu a cikin hulɗar da take tsakanin ƙasashen guda biyu, tsarin aiki mai suna PICAT, wanda ya ƙumshi wani tallafi na tsabar kuɗi na euro miliyan 144 da rabi da za a sakawa a cikin kasafin kuɗin ƙasa. Wannan tallafi shine mafi tsoka da ƙasar ta Luxembourg ta taɓa baiwa wata ƙasa a albarkacin hulɗar da take tsakankanin su. Wannan tallafi ya shafi duk lahirin taron farfaɗo da Nijar kashi na uku na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Hasali ma abin da ya danganci samar da ruwa wadatattu ga al'umma da sha'anin tsafta da ilimi da ba da horo da kuma tsaron ƙasa. A ci gaba da wannan ziyarar aiki a ƙasashen na Turai, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya karɓi wata gayyata ta musamman daga shugaban majalisar mashawarta ta ƙasashen Turai, inda daga ranar 19 zuwa 21 ga wannan wata na Mayu, shugaban ƙasa da tawagarsa suka kasance a birnin Bruxelles na ƙasar Belgium. A sakamakon zaman taron da aka yi tsakanin tawagar ta Nijar da kuma ta majalisar mashawartan Turai, an samu tattaunawa akan inda aka bana game da hulɗar da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ita wannan majalisar. A birnin na Bruxelles har wa yau, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da tawagarsa sun yi wani zama da mambobin gwamnatin ƙasar Belgium, inda aka samu tattaunawa akan tallafi da kuma taimakon da ƙasar ta Belgium take yi ma Nijar yau da shekaru domin kyautata halin rayuwar a ƙarƙashin wata hulɗa da ke tsakanin su da hukumomin ƙasa. A albarkacin wannan ziyarar aiki dai, Shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya samu ganannaki da manya-manyan mutane da dama, kamar misalin shugabannin ƙungiyoyin gaban ƙasashen duniya waɗanda ƙasar Nijar take hulɗa da su. Har wa yau a birnin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed karɓi ziyarar ban girma da takwaransa shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé ya kai masa. A sakamakon wannan ziyarar aiki dai a birnin na Brussels, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya samu da 'yan Nijar waɗanda ke ƙasashen na Turai, musamman ma waɗanda ke zamne a nan birnin na Brussels, inda aka samu tattaunawa akan al'amuran yau da kullum da ke ci gaba da wakana a Nijar, kamar misalin matsalar tsaro a yankunan jihohin Tilaberi da Tawa da dai sauransu, kamar yadda za ku shi ta bakin waɗansu daga cikinsu a yayin wannan ganawar.
Mun yi mishi zancen wasu takardu da muke buƙata don tahiyar da aikinmu na ɗan hukunsai. Mun yi mishi wannan zancen kuma ya ba mu amsa, ya ce muna da yarda Allah an duba a gani abin da za a iya muna. Kuma mun yi mishi magana par rapport a sécurité, kamar abin da yake wakana wanga tashin hankalin da ake Tilaberi, shi ma ya ba mu amsa gwargwado. Muna godiya ƙwarai. Muna fata alheri, muna fata Allah ya kawo kwanciyar hankali a ƙasar Nijar.
To, mun zo tarban mai ƙasa, President Bazoum. Mun zaka mun yi tarban su, ya zo ya ga duka 'yan diaspora, kuma mata sun zo sun tarbe shi, kuma masha Allahu ya yi recevoir kinmu, kuma ya ba mu labarin ƙasa, ya ba mu labarin abin da aka yi gida, musamman abin ga da aka yi vaccination ta COVID. Don kuma ji daɗi an fara yin ta, kuma muna encourager 'yan Niger su yi ta yi. Da suna na Bilkisu Ummani, don ku da sunan duka matan da sun ka biyo ni, muna muku godiya ma muna musu marhaba.
'Yan ƙasa 'yan Nijar, ni suna na Ramatu Haruna, ina nan da zama ƙasar Bruxelles ne tare da abokanina nan da kuke gani duka. Mun zo tarban shugaban ƙasar mu Bazoum. Alhamdulillah, mun zo jiya, mun zo yau, an tarbe shi da hannu biyu biyu. To alhamdulillah dai yanzu sai dai mu ce muna muku godiya tunda zai koma gida. Allah ya kai su lafiya, kuma muna fatan mu sake gamuwa da su insha Allah.
Daga nan ne shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da tawagar tasa suka kammala wani ziyarar aiki da ta kai su a ƙasashen na Turai. Mu dawo a nan gida Nijar domin sanar da ku cewa a ranar jiya da yamma ƙungiyar 'yan majalisar dokoki mata tare da haɗin gwiwar wato reshen ƙungiyar nan ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ɗiya mata da ake kira UNIFEM sun kira wani taro na faɗakarwa da kuma tattaunawa da matan nan waɗanda suke fama da matsalar yoyon fitsari albarkacin sallar ta Nijar da kuma yaƙi da yoyon a duniya baki ɗaya. Sauri Hassan ta haɗa mun akan yadda wannan muhawarar tasu ta.
Suna buƙatar taimako a fannoni daban-daban. Wa'innan su ne mata masu fama da lalurar yoyon hutsari. Wa'inda a maraicen ranar jiya matan 'yan majalisar dokoki su da ziyara a santar ɗin da ke kula jinyar wa'innan na nan birnin Yamai. Ita dai wannan santar ɗin an kirkiro ta a shekara ta 2008, inda ta soma aiki gadan-gadan a shekara ta 2013. Kimanin gadaje 30 ne a wannan santar ɗin. Wanda masu fama da wannan lura su 150, wa'inda a duk shekara kiyasin da ake yi ma mata wa'innan tiya. A ta dalilin haka muka nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin, ga kuma ƙarin bayani ta mana kamar haka.
Gadangadan da suke cikin majalisa sun ɗauka a kansu, sun ce ciwon mata nasu ne, za mu taya ku, za mu bi ku sau da ƙafa har bayan ma kun warke duka, za a bi ku sau da ƙafa saboda ku samu ku koma cikin rayuwarku sosai ta mata da kuka saba. Kuma hallo za mu yi aiki da ku gadan-gadan, za ku zama wakilai wanda za mu yi aiki da ku cikin al'umma, abin da kuka gani wanda zai hana ma ku, ƙannuwanku, iyanku su samu cikin irin wannan matsalai. Kenan mu mata wannan da ya fitetuwa In Allah da za mu raka ku bisa kan komi har ku kai ƙarshen wannan malatin naku, ku kai inda za mu sa ku gwamna ayyukan da za ku yi, kuma ku koma zaman gidan ku na aure yanda yake a da.
Baya ga haka, duk a albarkacin zagayowar ranar da aka keɓe ma mata na duniya masu fama da ita wannan lalurar ta yoyon hutsari, mun nemi shin ta bakin wato farin cikin da suka nuna su masu fama da wannan lalura a danganan ziyara matan na majalisar dokoki musu kamar haka.
Roƙon Allah, Allah ya sa a magance mana ita, a soke mana ita daga ƙasar nan, a ce kwata-kwata wannan ciwo a ƙasa ta Nijar. Mu kuma abin da muke fata, muna so jama'a riƙa zuwa ƙauyuka ana wayar da kai, wanda ciwo bai kama shi ba, Ubangiji ta Allah ya kare mu. Kuma muna kira ga likitocinmu, mun gode, Allah saka da likitoci namu, ƙara musu ilimi. Ubangijin mu Allah ƙara musu ilimi, mun gode gaskiya, muna godiya. Ya yi kyau kuma nan gurin babu yunwa.
Wa'innan bayan Allah sun yi farin ciki aino dangance da wannan ziyara da suka samu. Suna fatan ya ɗore a nan gaba domin mata ne wa'inda ba su da ƙarfi kuma suna da buƙatar a agaza musu a fannoni daban-daban.
Har wa yau, dangance da sallar ɗiya matan Nijar da ake gudanarwa kowace ranar 13 ga wannan wata na Mayu da muke ciki, kamar yadda kuka sani, a ranar jiya mata ma'aikata a ofishin ma'aikatar ministan da ke kula da albarkatun noma sun gudanar da wani taro a ranar jiya Asabar, wanda a sanadiyar wannan taron suka bayyana wata babbar niyya tasu kyaukyawa ta koya wa ɗiya mata ayyuka na sana'o'in hannunsu daban-daban, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Nana Zainabu Ahmadu.
Sallar ta haɗin gwiwar matan ofishin ministan noma da kiwo sun yi mata taken farfaɗo da sabon lumfashin mata ta hanyar fasahar sarrafa kayan gona da nonon dabbobi ta wata hikimar da za a iya tanadin su. Wannan wani ci gaba ne na matan karkara, in ji Dr. Fati Sumana, ma'aikaciya a ma'aikatar kiwo wato elevage.
Koya ma mata ayyukan da ake iya a riƙe kayayyakin noman rani. Paske mun diba akwai wani lokaci a ɓangaren mu na monde rural ana samu kayan ranin nan da yawa, mai riƙe su har su yi wani lokaci yakan zamanto matsala. Saboda shine yau muka ce za mu gwada ma mata yadda ake yi a yi transformer madara a wagasi, don a karakara ana samu da yawa in makiyaya in madarar ne nonon ne ya musu yawa, sai kaga wani bizib da su suka tunda ba su san ya za su da mu da shi. To mu da yake muna kusa da su, kusankin su da mu ya zama wajibi mu gwada musu yadda za su riƙe su yi transformation shi don su kai shi nesa don su samu riba shi. Ala kulli hali bisa kan shi ne kuma har muka ce za mu gwada musu yadda za su yi transforming tomati, ɗanyen tomati ga fasu. Akwai lokacin da za ku dinga gani ɗanyen tomati har ana wasa ta a cikin shara. To sai muka ce zan mu koya ma mata, da ya ce mata yawancin mu ne cikin karakara tare da makiya da manoma.
Matan na ma'aikatar noma da kiwo da suka shirya wannan biki sun yi amfani da wannan dama inda suka karrama wasu jaruman mata daga cikinsu. Dr. Fata Sumana ta bayyana mana dalilansu na karrama wa'annan mata.
Matan nan da muka ba karamun, kun san a yanayin aiki takan iya a samu mata zarumai, mata da maza da kansu suna tsoron su a bisa kan aiki. Matan ga da kuka ga muka ba su ba dan son rai ne, ba dan wani abu ne, kawai sun nuna aiki sun sani. Fiske ita ta farkon da muka ba director su da yara cikin mu da muka ba minister biyu ne game, kuma duk ma'aikatan minister kin nan da mace da namiji ita take su. Kuma ya Allah sai mun bukatan mu dangance da service kinta, saboda shine waccan mace muka bata ta mun san tana aiki, kuma ta godiya saboda aikin da take, kuma ta ƙara ga bisa kan aikin da take don a samu a ita ci gaba da ayyukan ma'aikatanmu, saboda shine su uku.
Magatakardar ministan noma Diyamatu Gesibo Bukari ya yaba da irin wannan fasahar matan ofishin noma da kiwo da suka samu na Wa 'yan uwansu mata wa'annan sana'o'i na sarrafa amfanin noma da kiwo domin samun abun biyan bukatunsu na yau da kullum. A ƙarshe, magatakardan ya tabbatar wa matan na ofishin ministan noma da kiwo a shirye suke na tallafa ma mata da ba shakka za su tallafa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Tawa, musamman ma a garin Garadume da yake cikin komin ɗin Buza, inda prefe na gundumar Buza, Risa Uhumudu, ya karɓi wani gidan likita da 'yan asulin wato garin na Garadume suka gina, da kuma wani ɗakin ungozoma shi ma da aka gina sabo gagal, da waɗansu kayayyakin aiki na likita da kuma magunguna. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Hafsatu Abubakar da Malik Abdurrahman.
Shagulgulan sun hada da ba da makullai na gidan aihuwa da 'yan garin Garadume da ke ƙasashen waje suka gina na wajen miliyan 30. Akwai wani ɗan asalin garin da ya ba da moto mai taya uku don ɗaukar mara lafiya da matallu guda shida. Fondation Bowa ta ce ita ma ba za a bar ta baya ba a cikin irin wa'annan ayyukan. Ta gina ɗakin sage-femme tare da zuba kayan aiki na zamani a cikin maternity, har da gadaje da kuma matallu. Na kuɗi ne wajen miliyan 10 aka kashe. An karɓi class guda uku a Ecole Centre da ɗaya ta midarsa cikin babban masallacin garin da Alhaji Muhammad Almu ya gina. Kana prefen gundumar Buza ya jagoranci bikin aza tubali na farko na wasu kilasoshi guda biyu da ma'aikatan gwamnati 'yan asalin garin Garadume za su gina a cikin COS na garin na Garadume. An yi jawabai da dama, dukkansu godiya suka yi dangance da irin ayyukan ci gaban ƙasa da aka yi musu. Shi kam Idi Sani, shugaban kwamitin na tsare-tsare na wannan sabgar, wata dama ce gare shi na tilawar dukkan wani aiki da 'yan asalin garin suka yi bisa fanninnika da dama.
In muka tuna baya, shekaru aru-aru, ɗiyan Garadume sun yi tunani, sun ce da irin ayyukan da gwamnati ke yi, su ma sai sun sa hannunsu. Sun sai hilaye na lakwal. Ɗiyan Garadume sun wa kansu riyoji, sun wa kansu tabukka.
Ɗaya daga cikin 'yan asalin garin da ke babban birnin Yamai ya yi ma 'yan uwanshi albishirin cewa suna da gurin kafa wata ƙungiya ta ci gaban garinsu, cewa da Sadi Musa. Risa Humudu, rufin gundumar Buza, godiya yake.
Masu kishi, ya kamata mu a wakilan gwamnati mu yi musu godiya. Mu yi musu godiya da sunan President de la République Bazoum Mohamed da Premier Ministre Ouhoumoudou Mahamadou. Ayyuka waɗannan da su wannan President na organisation ya bani list ta yi page 2 na ayyukan da aka yi, kuma kuɗinsu yana da ɗimbin yawa.
Akwai biki da aka yi na mika takarda ta yabo zuwa ga Alhaji Muhammadu Almu dangance da dukkan irin ayyuka wanda yake yi don kyautata rayuwa na al'ummar yankin nashi, musamman dangance da biyan lanho da ya yi na shekara ta 2021 na dukkan al'ummomin garin na Garadume.
A jihar Agadez kuma, mu sanar da kucewa a ranar jiya Asabar ne aka gudanar da shagulgulan naɗin sarautar mai gari na garin Dari, wani gari da yake kusan babban birnin Agadez. An gudanar da shagulgulan ne a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru, wanda ya yi mana tsokaci kamar haka.
Bismillah rahman rahim. Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu yau a garin Dari. Garin Dari mun zo a wurin naɗin azamar rawani na Chef de village na Dari, tare da gwamnan jiha da president du conseil municipal da duka jami'an tsaro na region kinmu. Don muna murna ga wannan rana, muna murna ga chef de village intronisé. Don muna jan hankalin shi da cewa da yau dai shi wakili ne ma gaba ɗaya na shugaban ƙasa a nan Dari, wakili ne na prime minister a nan Dari, wakili ne na ministan cikin gida a nan Dari, wakili ne na gwamnan jiha har zuwa ga sultan kishi. Cewa da yau ne ya wazo bisa kan shi yau na duk abin da ya shafi kwanci hankali, duk abin da ya shafi zamantakewa na al'umma, duk abin da ya shafi shari'a ta fisibilillahi tsakanin talakawan shi.
Don amana ce gwamnati ta bashi, amana ce kuma mun ka bashi a gargajiyance na ya jagoranci wannan al'umma da ke bayan shi. Ubangiji Allah shi kama mishi, Allah shi ba ƙasar mu kwanciyar hankali da zaman lafiya da damana mai albarka. Mun gode.
A jihar Agadez ɗin da ya har wayo, mu sanar da ku cewa malamai magadan annabawa sun gudanar da wani taro na karatu Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i domin Allah maɗaukin sarki ya sabko mana da damuna mai albarka, ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya da wadata. An gudanar da wannan karatun Alkur'ani ne a garin Dabaga tare da halartar mai martaba Sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru da kuma sauran magabata na bariki da na gargajiya. Mai martaba Sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru ya yi ma Allah godiya da ya ba da dama aka sauke wannan Alkur'ani, kuma ya fatan Allah ya karɓi waɗannan addu'o'i, yana mai cewa.
Na farko dai muna kai gaisuwa ta shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum da shugaban gwamnati Malam Ouhoumoudou. Muna kai gaisuwa da ta hukumomin jiha da suke nan zaune, wadda gwamnan jiha yake jagorancin tawagar da mun ka zo nan. Muna kai godiyanmu ga al'umma na Kel Ayir da suka murkanan wurin domin roƙon Allah, roƙon Allah ga ƙasanmu ya ba da kwanciyar hankali, ya ba mu larewa, ya ba mu haɗin kai na al'umma na jihar mu gaba ɗaya, kuma ya ba mu damana mai albarka. Sai in ce da sunan gwamnanmu, da sunan president na conseil regional wanda yake wancan satin ne aka aza shi kama aikin shi, to muna kai godiyar mu gare ku, muna kira gare ku da ku kama ma hukuma, surtu da aka zaɓa hukumominmu na komin sabon maruyi da ake hauda kamar da gwamnan jiha ya ce, to mu bi su da addu'a domin wannan yau da muka aza musu su samu su sauke shi, domin su yi aiki ma talakawa, su yi aiki ma ƙasarsu, su yi ma aiki ga kwamitinsu. A ƙarshe muna kira ga al'umma kamar yadda sun ka saba, to su ƙara ba da ƙoƙari dare da rana in malaman mu suka yi kiran mu domin irin wanga lokutan, domin mu yi addu'a ƙasar mu ya kawo mata zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai in ce Ubangiji Allah ya saka ma duk jama'a na Kel Ayir wanda ya ko da yaushe muna kira gare su, to suna fitowa da fifi su yi ƙasar mu addu'a, su yi ƙasar mu fata ta alheri. Ma'asala.
Da fatan waɗannan addu'o'i Allah maɗaukin sarki zai karɓe su, ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya da wadata. Allah ya ba mu damana mai albarka. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, Nana Zainabu Ahmadu za ta kasance ta da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aikina da suka taya ni gabatar da wannan shiri nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.